Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Yau sun bar talaka da ɗan wuya, sun bar ɗan talaka da ulcer.
Buhari zai yi aiki, ba za a taɓa ganin irin aikin da Buhari yake ba.
Eh, an tattauna, amma ba wai an ɗauki matsaya ba ne, ba kuma an tashi baran-baran ba ne.
Duk wannan Northwest ɗin babu wani mashahuri zakakuri ƙwaya ɗaya wanda ya fi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso muhimmanci a jam'iyyar nan.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zama motar na ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Biyo bayan yadda al'ummar ƙasar nan ke ci gaba da fuskantar ƙarancin man fetur a ɓangarori daban-daban, yanzu haka dai shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce 'yan ƙasar su ƙara haƙuri, nan gaba kaɗan komai zai dawo daidai. Cikin wata sanarwa da shugaban ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya ce baya jin daɗin halin dogon layin man fetur da 'yan ƙasar nan ke ciki, tare da bayar da haƙuri ga 'yan ƙasar. Wannan sanarwa dai na zuwa ne daidai lokacin da ake fama da matsalar rashin wuta da kuma ci gaba da fuskantar wahalar man fetur a Najeriya. A cewar shugaba Buhari, gwamnati na aiki ba dare ba rana tare da ƙoƙarin aiwatar da shirin da aka tsara a farkon wannan wata domin tabbatar da an kawo ƙarshen ƙarancin man da ake fama da shi. Shugaban ya ce suna aiki tare da ƙungiyoyin 'yan kasuwa irin su Moman da masu dakon man irin su Ifman domin dai ganin an fita daga cikin wannan hali, tare da bayar da tabbacin cewa za a ci gaba da kawo isasshen mai a kowace jiha kamar yadda ake yi a baya, har sai an tabbatar da an wadata ƙasa da isasshen man. Ta cikin wannan sanarwa dai, shugaban ya ce tuni aka bayar da umarni ga ma'aikatar man fetur da albarkatun ƙasa ta NNPC da sauran jami'an tsaro wajen ɗaukar mataki kan duk wanda aka kama da ɓoye man fetur ɗin. Dama dai ba wannan ne karan farko ba da al'ummar ƙasar nan ke cewa an daɗe ana ruwa amma ƙasa na shanyewa game da sha'anin tallafar rayuwar ahalin Najeriya. Sai dai kuma wasu mabiya gwamnatin na ainihi irin su Sagir Labaran Mai Shinku na cewa sauke nauyin al'ummar ba wai yara ta ne ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba ne kaɗai, akwai sauran wakilai.
Buhari ba shi kaɗai aka zaɓa ba, a matsayin shi na shugaban ƙasa mun zaɓe shi, mun zaɓi wakilai na jiha da na tarayya, mun zaɓi gwamnoni, wanda duk idan ɗaya bai aiki a cikin su ba, Buhari zai yi aiki, ba za a taɓa ganin irin aikin da Buhari yake ba. Kuma duk policy ɗin da Buhari zai kawo, duk wani tsari da Buhari zai kawo a ƙasar nan da zai aiwatar da shi, ba haka kawai ba, ba mulkin kama karya yake ba, za a aiwatar da shi aka kawai ba, sai ya je ta gun wakilai, wakilanmu da muka zaɓa da hannu sun amince kafin a zartar da wannan abun nan ɗin. Irin abubuwan da ya dinga kawowa abubuwa ne ci gaba. Yanzu mu ɗauki lokaci ya fara mulki, shekara 4 da ya fara mulki, mun san irin a yadda gwamnatin APC ta zo mulki, mun san halin da muke ciki na magana tattalin arziki. Akwai manya-manyan wanda suke tattalin arziki wanda suke cewa in za a biya albashi ma sai an yi ciyo bashi a lokacin gwamnatin PDP. A lokacin abin nan ɗin tsaro, wanda akwai local government da dama wanda ba sa cikin Najeriya, an ƙwace su, ba sa cikin Najeriya, harkar tsaro ta taɓarɓare. Shinkafa da ake ta magana cewa noma noma noma, irin tallafi da gwamnatin nan ta bai akan harkar noma, da mu 'yan ƙasa muna son ci gaban, mun yi amfani da damar da aka ba mu, wannan gwamnatin ta ba mu, da ba a zo wannan wajen ba, da wannan kukan da ake yin talauci da ba a yi shi ba. Mu ɗauki harkar sufuri, yau sufuri duk ƙasar da ka je ci gaba, yau idan babu harkar sufuri, babu harkar jiragen ƙasa, babu harkar jiragen sama, babu ko ba komai. Gwamnatin nan akwai guraren da muka ga an yi, ko ba a da dana cewa arewa mu ba a yi mana wasu abubuwa ba, amma dai Najeriya na magana Najeriya ake. Idan har gyaran zai yi ba a bashi haɗin kai ba, ba za a samu gyara ba. Mun ga man shugabanni da dama da suka wuce, yau ina Umar Yar'adua, Allah ya ji kanshi, ina yau Abacha, Allah ya gafarta mishi, ina Murtala. Idan ka bi tarihin wayannan bayan Allah, mutane wanda suka so gyara ƙasar nan, amma me ya faru? Saboda haka imu imu ne, sai mun gyara, mun zaɓi shugabanni na gari, mun zaɓi shugabanni da muka san yes na kusa da mu. Yau kansilan ka ya fi ka kusa da Buhari, yana kuma da right da zai kwata ma right ɗinka. Haka shi ma ɗan majalisa ya fi ka kusa da kullum kana kusa da shi, ya kamata a ce kullum ka zo gan shi ka gaya mishi matsalar ka, sannan ije kai ƙasa. Ba kullum muna cikin unguwa kullum mu dinga hangen Buhari shine zai gyara ƙasa ba, sai mun gyara.
Sagir Labaran Mai Shinku kenan, guda cikin 'yan gargajiyar jam'iyyar APC. Sai dai kuma duk da wannan ƙoƙari da Sagirin ke bayyanawa, har yanzu wasu na ganin wai ina kudan yake ballantana romansa, domin kuwa a kalaman Sharfaddini Kantin Kwari Na jam'iyyar PDP, cewa yake dama sun faɗa tun gabanin dawowar gwamnatin APC.
Gwamnati ta sani lokaci ya ƙure da za ta ba wa mutane haƙuri, duk da suna ganin zaɓe ya taho, sun ban mutane da yunwa, sun ban mutane da talauci, sun ban mutane ba wutan nefa, yau fetur ya gagari talaka. Duk wani abin jin daɗi na rayuwa sun azabtar da mu. In baka manta ba, mun sha intabi da kai a 2019, na ce ku zaɓi mai girma Atiku Abubakar, dattijo ne, in ya zo zai haɓaka tattalin arzikin ƙasar, mutane za su warwasa, arziki zai yawaita. Aka yi amfani da kalmomi marasa adalci, aka zo aka yi abin da aka yi. In baka manta ba, yanzu Najeriya ba zancen tattalin arziki ake ba, ba abin da talaka za ka gaya masa sai a'a, ya za a yi a dafa abinci a gidansa.
Amma batun da ake yi shine tattalin arzikin da kuke magana fa, ana ganin ai wai na da da bambanci da na yanzu.
Yau sun bar talaka da ɗan wuya, sun bar ɗan talaka da ulsa. Yau ina mai tabbatar ma duk ɗan Najeriya da ka gani an bar shi da
A ce gaba ɗaya ɗan Najeriya miliyoyin mutane.
Ai ina zuwa, a cikin kaso 100, kaso 97 suna cikin talauci, za kuma kai magana jin daɗi. Mu maganar da muke so, gwamnatin mai girma shugaban ƙasa, lokacin zaɓe kawai muke jira. Yanzu lokacin zaɓe ya zo, an fara tausasa kalami. A baya fa cewa aka yi wannan mulkin kaso na biyu zai fi mulkin baya tsauri, amma yanzu zaɓe ya taho, an fara tausasa murya. 'Yan Najeriya su haƙura, ba za su haƙura ba sai ran da suka zo aka ƙara rugurguza jam'iyyar APC, aka ƙarasa rugurguza jam'iyya mai tsintsiya.
Amma Sharfaddin Kantin Kwari, wai aka ce gyaran karaya.
Wane gyaran karaya?
Sharfaddin Kantin Kwari guda cikin ahalin jam'iyyar PDP. PDP da a jiya aka jiyo kwamitin zartarwar jam'iyyar ya gudanar da wani zama domin tabbatar da baiwa kowa haƙƙinsa tsakanin yankin kudu da kuma yankin arewacin Najeriya. Yayin wannan zama an yi tsammanin kwamitocin biyu za su tattauna kan ɓangaren da jam'iyyar za ta baiwa tikitin takarar shugabancin ƙasa a kakar zaɓen 2023, sai dai har bayan kammala wancan zama ba a cimma wata matsaya ba kan hakan. Philip Hassan shi ne shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kaduna kuma shugaban zauren shugabannin jam'iyyar na jihohi, ya yi wa sashin Hausa na BBC ƙarin haske game da wancan zama.
An tashi cikin farin ciki da fahimtar juna, domin duk abin da fati za ta faɗa ma kasa gabaki ɗaya da jama'a gabaki ɗaya, mu yi na'am da shi kuma muna ba da goyon baya.
Ɗaya daga cikin abubuwan da aka so a ji shine shiyar ko yankin da za a fita da ɗan takarar neman shugabancin ƙasa a jam'iyyar PDP, sai gashi an tashi daga wannan taro ba tare da an cin matsayi akai ba.
Eh, an tattauna, amma ba wai an ɗauki matsaya ba ne, ba kuma an tashi baran-baran ba ne. A'a, an tashi ɗaya da niyya cewa za a yi kwamiti ne wanda kowace jiha za ta kawo wakili a jiha tattauna. Ba abu ne da ake hanzari ba ne. Abubuwa irin wannan ana so a samu fahimta na kowace jiha, kowace sashe na ƙasar nan. Don haka muna kan layi, ba kauce ma komai ba ko.
Amma yaushe za a kafa kwamiti din da zai tuntuɓa game da yankin da zai fitar da ɗan takara?
Na tabbatar nan da sati ɗaya za a je sunayen kwamiti din.
Amma ba ka ganin wannan ka iya kawo muku matsala a zaɓen da kuke tunkara na 2023, jan kafa wajen fitar da yanki da takamaimai zai fitar da ɗan takara?
Ta yaya? Ai ba wanda ba yadda za ta kawo mu abin nan, tunda dai mutane ne za su zauna su je su tattauna, su kawo rahoto wajen NEC a duba kowa, kuma tun da kowace jiha za ta samu wakilci, ban ga inda za a samu wani matsala ba.
An ga wani abu da ba a saba gani ba, taron kwamitin zartarwar an haɗa shi da na kwamitin amintattu.
Duk abubuwan da aka yi baki ya zo ɗaya, shi ya sa ka je an tashi tare.
Batun rikice-rikice da ake samu a wasu jihohi a cikin jam'iyyar PDP, me kuka cimma matsaya akai?
Ba wani rikici da ake yi ko'ina. In akwai wani abu a PDP yanzu, mutane su fahimci juna.
Shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kaduna kenan, Honorable Philip Hassan. A gefe guda ita ma dai jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar na fama da nata ƙalubalen da cikin gida. Ko da dai wasikar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya rubuta wa shugaban ƙungiyar gwamnonin APC za a iya cewa ta kawo ƙarshen wancan rikici. Wasiƙa ce dai da ake kallon tamkar wata bulaliya ce ga masu ƙoƙarin tayar da zaune tsaye a tsakar gidan jam'iyyar, wanda baya-bayan nan an jiyo gwamna Malam Nasiru El Rufa'i na faɗin shugaban ƙasa da kansa shi ne ya aminta wajen sauke Buni daga kujerar shugabancin riƙon jam'iyyar. To amma yanzu haka za a iya cewa takaddama ta kau, domin a wasiƙar shugaban ya ce a bar gwamna Mai Mala Buni ya gudanar da aikinsa yadda ya kamata. Kuma bayan fitar da waccan takarda ne Rahotanni suka bayyana cewa tuni gwamna Buni ya soke zaman gaggawa da jam'iyyar ta shirya gudanarwa a wannan rana, tare kuma da dawowa ofishin APC domin ɗorawa daga inda aka tsaya na ayyukan jam'iyyar. Yanzu haka dai babban abin jira a gani shine yadda gwamna Buni zai tunkari gudanar da ayyuka tare da wasu gwamnonin jam'iyyar da rahotanni suka bayyana cewa ba sa maraba da dawowarsa wancan shugabanci. A wannan rana dai shugaban rikon gwamna Mai Mala Buni ya bayyana yin watsi da kwamitin da gwamna Abubakar Sani Bello ya fitar waɗanda za su kula da babban taron jam'iyyar na ƙasa, tare da bayyana cewa babu wanda suka sani a matsayin shugaban kwamitin shirya wancan taro face Sanata John James. Ta cikin wata takarda da John James ɗin ya sanya wa hannu a wannan rana, ta rawaito cewa gwamna Mai Mala Buni na faɗin ba su aminta da wancan kwamiti ba da muƙaddashinsa ya rantsar a makon da ya gabata. Haka abin yake dangane da rikicin jam'iyyar APC a nan Kano, inda ake ci gaba da samun jefa wa juna ƙalubale tsakanin ahalin G7 da tsagin gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Kuma hakan ya bayu har a ƙaramar hukumar Tarauni, inda Muttaka ɗan Muhammad Gambo ya shigo da ƙalubalantar salon siyasar guda cikin masu neman madafun iko a wannan yanki.
Ya kamata ɗan takara mai rawar ƙafa Nasir M Ja'oji ya gane siyasar Tarauni sai ɗan Tarauni. Mu ba mu san daga ina yake ba, ba mu san ina zai je ba, saboda me ba zai taɓa yiwa ba. Mutanen da suka fito suna tallata ka a kafafen yaɗa labarai, suna fitowa suna cin mutuncin gwamna, su ci mutuncin shugaban jam'iyya Prince Abdullahi Abbas, su ci mutuncin kwamishinan ƙananan hukumomi Honorable Murtala Sule Garo, Galadiman Garo. An zo an ce kai ɗan kasuwa ne, mecece sana'a ka? Ya mutumin da ba a san shi ba furanno waya ya shigo mana Tarauni sannan ya fito da buƙatarsa, ba zai taɓa yiwa ba.
Mecece sana'a shi gwanin naka?
A to ai shi ko da Tafis Ibrahim Kawu kowa ya san dan asalin Tarauni ne, hakan ce ma ta sa 2019 al'umma suka gamsu da shi suka tura wakilcin majalisar tarayya. Abin baƙin ciki, abin takaici. Yau Sandimus da ya fito ina yaban ɗan majalisar tarayya Kwamar Tafis Ibrahim Kawu, daga baya kuma ya fito ina kalubalantar sa. To kaga al'umma su ne alƙalanci. Yanzu abubuwan da ka fito kana faɗa daidai kake faɗa, ya kamata ka yi wa kanka karatun tanudu. Kai kuma Rabi Basaddau ne, kai ba ɗan Tarauni bane, ɗan Kumbotso ne. Idan ka shigo mana ƙaramar hukumar Tarauni kana tallata M Ja'oji, dama ire-iren ku ne wanda ba 'yan Tarauni ba. Kaga shi M Ja'oji ba ɗan Tarauni bane, kai ma ba ɗan Tarauni bane. Ka ga ruwan sama ce take dukan ta ƙasa.
Amma ba demokuraɗiyya yake ba, kowa yana da ra'ayin ya ce ga wanda yake so ya wakilce shi.
To ai ta demokuraɗiyya ba zai taɓa yiwa ba mutumin da ba ɗan local government ba ya fito da buƙatarsa. Wallahi Ai kowa ya san M Ja'oji ba ɗan Tarauni bane, ba ɗan asalin Tarauni bane.
Amma ka bincika ba tabbatar.
Faranno waya shigo mana Tarauni, kuma yaransa suna fitowa suna cin mutuncin shugaban kokas Alhaji Talla Muhammad Mai Unguwa, domin suna fitowa suna cewa 2023 ba za a ci kan Alhaji Talla Muhammad Mai Unguwa ba. Kaga wannan ita ce take tabbatar mana M Ja'oji tana ƙalubalantar jam'iyyar Ai ba a karfa karfa a siyasar Tarauni.
Karfa karfa ake yi kenan a
Duk mutumin da yake da al'umma, duk mutumin da yake da talakawa, duk mutumin da ya san mutuncin shugaban jam'iyya, ya san mutuncin mai girma gwamnan jihar Kano, ya san mutuncin kwamishinan ƙananan hukumomi, ya zamanto wajibi mu ci gaba da goya masa baya, musamman Kwamar Tafis Ibrahim Kawu ɗan majalisar tare da mu taɓa samun irinsa ba.
Me zai hana a zo a baje ta fefe inda ka gamsu da nagartar wakilinka?
Ai mu dama mun yadda a zo a baje ta a fefe, amma sai ɗan Tarauni.
Muttaka ɗan Muhammad Gambo, shugaban ƙungiyar cin taliyar ƙarshe a tsakar gidan jam'iyyar APC. To amma hakan bai hana wasu mabiya APC irin su Dattijo Sani Garka ɗan Batta shigowa wannan fili ba, da godiya ga muƙarraban gwamnatin Kano bisa yadda ya ce gwamnatin na ɗora ƙwarya a gurbinta ta fuskar shugabanci.
Na zo in kira da ‘'ya'yana na mazaɓu 484 da kansiloli da shugabannin jam'iyya da lokal gamman 44 da ciyamomi na mulki da ciyamomi na jam'iyya da ciyamomi na jiha gaba ɗayansu. Wato mutum uku wato sun mana wani zaɓi na zuma farar saƙa. Abba.
Na'am baba.
Na ɗaya Abdullahi Umar Ganduje. Ganduje gandun aiki. Sai na biyu tsohon mataimakin gwamna Gwarzo Ruwa Baba. Sai na uku Safika na jihar Kano, Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari, ƙaramar hukumar Makoda. Wato sun zaɓo mana zuma farar saƙa, sun ɗauko mana Bola Tinubu. Saboda haka gaba ɗaya mun ansa kira. Domin me? Bola Tinubu masoyi ne na mutan jihar Kano, wanda kuma masoyi ne na Buhari. Saboda soyayyar Buhari lokacin da aka tsaya gwamnonin shi gaba ɗaya yasa suka zaɓi Buhari. To saboda haka mu ma mu saka alkhairi da alkhairi mu zaɓe.
Ba cancanta ake bi ba.
Ƙwarai da gaske, aka ji kuma Kyauhe na biyu, ina kira da mazaɓu 484, kansiloli na mulki da ciyamomi na jam'iyya, da lokal gamma 44, ciyamomi na mulki da ciyamomi na jam'iyya, da kuma shugabanni na jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki. To ga ƙoƙon barata, a taimaka a zaɓen mana Murtala Sule Garo. Murtala Sule Garo yaro da gari abokin tafiyar manya.
Saboda garinsa za a zaɓe shi ko kuma wata cancanta yake da ita, baba?
Ya cancanta a siyasa field marshal, kuma ga dattawa Murtala, ga 'yan dangwale Murtala.
Bai fa taɓa jagorantar al'umma ba, an ga salon kamun shi.
Wannan kwamahina da algon da ya na shamomi kowa ya gani a ƙasa, gwamna bai bana naɗin tumun dare ba.
Kukan
da rana aka zaɓa ido na ganin ido.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan wanda fitarsa ke da wuya, sai ga Aliyu Filla Dabar Kwari daga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ya shigo da faɗin in dai batu ake na jam'iyya to wajibi ne a sallama wa shugabancin Honorable Abdullahi Abbas.
Dan sarki jikan sarki, kakakin jam'iyya Ahmad S. Aruwa da Murtala Sule Galadima Garo. Saboda haka wannan mutane su ne gatan jam'iyyar APC a jihar Kano. Ko mutum yana so ko baya so, sai abin da gwaggwa ta ce, sai abin da mai girma gwamna ice. Saboda haka zan yaba ga wannan kwamanda Murtala Sule Garo da ɗan sarki jikan sarki da Ahmad Aruwa kakakin jam'iyya. Don wannan mutanen abin da suke wa jam'iyyar nan sai dai Allah ya biya su ba.
Ka ce sai abin da gwaggo ta ce, ba kwa buƙatar a ƙuri'ar al'umma kenan lokacin zaɓe?
To ƙuri'ar al'umma abinda Murtala Sule Garo yi ai sai dai godiya. Duk wani a APC ba ruwanmu da wata waya da wani zaura da ake wani magana, duk abinda za su yi a hedin Murtala Sule Garo gina foundation tukunna suka zo suka hau suka dora suke wannan. Mu kawai Sule Garo muka sani, ɗan sarki muka sani, kakakin jam'iyya muka sani. Saboda haka ma zan koma ƙaramar hukuma ta yabi wannan gwaraza Honorable Mustapha Bala Dawaki da Nasiru Ibrahim Matage. Ga dai yau sun daki bakin tsanya gaba ɗaya 'yan kwankwasiyan nan masu jar hula da 'yan gara da zago. Daga wannan motsin da Mustapha Bala'i da Nasiru Ibrahim Matage kaji shiru kake ji a mazaɓar.
Fa ana jiyo 'yan Dawakin Kudu nan suna cewa har yanzu fa su fa kawai dai sun tura mota ne ta buɗe su da yaƙi.
To wallahi duk wannan masu faɗan wannan maganganu a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, memba Honorable Mustapha Bala Dawaki shine jagora, ko kana so ko baka so, tunda duniya ma ta shaida ta gani irin aikin da yake yi, musamman ma mu Dabar Kwari abinda Honorable Nasiru Ibrahim Matage yi tunda muke mu fa muka yi ɗan majalisa dan mazaɓar Dabar Kwari, amma ije ko kwalabati ɗaya bai mana.
Me da me shi ya muku ne yanzu?
Shi abinda Honorable Nasiru Ibrahim Matage ije yi mana a Dabar Kwari ai dai mu ce masa Allah ya saka da alkhairi.
Al'umma suna jin ka, me da me ya muku?
Mu abinda yi mana ya je ya yi mana kwalabati guda ɗaya har guda biyar, kuma hanyar ma ya ce insha Allah da izinin Allah in dai ije majalisar jiha hanya an yi ta an gama a Dabar Kwari.
Aliyu Filla Dabar Kwari kenan daga APC ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Shi ma dai Tajuddin Yusuf Kiru shigowa ya da ya ba wa nasu wakilin a zauren majalisar dokokin Kano, wato Honorable Kabiru Hassan Dashi, bisa ayyukan da yake aiwatar wa yankin nasa.
Na zo na yaba Honorable Kabiru Hassan Dashi, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kiru a majalisar jiha. Domin Honorable Kabiru Hassan Dashi a mazaɓu 15 da muke da su yayi aikace-aikace kala daban-daban, lungu da sako kowace mazaɓa a cikin mazaɓu 15 idan ka je zaka samu aikin Honorable Kabiru Hassan Dashi wanda ido zai gani hannu zai taɓa. Kuma 'yan ƙaramar hukumar Kiru murna suke yi da son barka da samun ɗan majalisa Honorable Kabiru Hassan Dashi. Don haka ne ma suka yarda cewa ya ƙara zuwa ya wakilce su a karo na uku.
Wane irin aikace-aikace samar a yankin ƙaramar hukumar Kiru har al'ummar yankin suke cewa ya dawo a karo na uku?
Honorable Kabiru Hassan Dashi ɗan halak ne mai rama halacci. Na ka fito aiki na za ka aiki. Baba mai gonar ofa. Bangon sukari kowa jingina da kai siyasa. Honorable Kabiru Hassan Dashi hannun sa buɗe yake wajen hidimta al'ummarsa. Yana aikace aikace da ɗan majalisa Honorable Kabiru Hassan Dashi yake samu a faɗin ƙaramar hukumar Kiru. Shine ya ja hankalin mutanen ƙaramar hukumar Kiru suke addu'ar Allah ya ƙara maimaita masa kujerarsa a 2023 karo na uku. Bangaren ruwan sha, Honorable Kabiru Hassan Dashi ya wadata al'ummar ƙaramar hukumar Kiru da ruwan sha ta yadda ya samar da bohol bohol a faɗin ƙaramar hukumar Kiru. Bangaren wutan NEPA, Honorable Kabiru Hassan Dashi kwana-kwanan nan ya gyara transformer a Galadimawa da Zuwo. Saboda haka Honorable Kabiru Hassan Dashi a ɓangaren wutan NEPA nan ma dole ka jinjina masa yadda yake samar da transformomi a mazaɓu daban-daban. Bangaren lafiya nan ma Honorable Kabiru Hassan Dashi ya ciri tuta yadda ya samar da ƙarin asibitoci a faɗin ƙaramar hukumar Kiru, musamman yadda ya samar da gyara asibitin mazaɓar Kiru wanda asibiti ya zama abin sha'awa.
A ɓangaren ilimi, Honorable Kabiru Hassan Dahi nan ma ba a bar sa a baya ba, yadda yake jajircewa wajen ɓangaren ilimi. Honorable Kabiru Hassan Dahi ya samar da makarantun Islamiyu haɗi da na boko a faɗin ƙaramar hukumar Kiru.
Tajuddin Yusuf Kiru kenan a jam'iyyar APC. A ƙaramar hukumar Gwalama dai, an jiyo ba da Masi Aliyu Ɗorayi na fayyace nagartar Honorable Abdulhadi Dalhatu Awilo bisa ƙoƙarinsa na faranta wa al'ummar yankin da tallafi ta kowace fuska.
Ɗan ƙaramar hukumar Gwale, muna ƙara shelanta muku cewa Abdulhadi Dalhata Awilo shine mutumin da ya cancanta a ƙaramar hukumar Gwale, domin mai Abdulhadi Awilo ya cancanta a ƙaramar hukumar Gwale. Dan APC yaban Abdulhadi Awilo yake, dan jam'iyyar PDP, wata jam'iyya mai kwando, yaban Alhaji Abdulhadi Awilo suke. Kowace irin jam'iyya ce a ƙaramar hukumar Gwale, ina mai tabbatar maka da cewa yaban Alhaji Abdulhadi Dalhata Awilo ake yi. Duk inda ka shiga, aikin Abdulhadi Awilo zaka dinga gani a ƙaramar hukumar Gwale. In ka ɗauki mazaɓun mu guda 10, babu inda Abdulhadi Awilo baya aikace aikacen al'umma. In ka dubi titin Ɗorayi unguwar Bello, Abdulhadi Dalhata Awilo shine ya fara gyara wannan titin. Wannan mutumin shi kuma yanzu ya zo yana yin aikin titin nan.
Wata kujera riƙe da ka zo kana wannan magana?
Ba shi da kujerar komai. Alhaji Abdulhadi Awilo ɗan kasuwa ne shi, masoyin Alhassan Ado Doguwa. Ina mai tabbatar maka da cewa Abdulhadi Dalhata Awilo ba shi da kujerar komai. Kai ka cancanta a ƙaramar hukumar Gwale. Kuma mu shelanta yan adaidaita sau da muka zo muka yi magana kwanaki, za a ba ku tallafi, to kakar ku ta ƙara yanke saka. Abdulhadi Dalhata Awilo yana kiran ku da cewa 2 ga watan hudun nan, ina mai tabbatar maka Malam Abba, Alhaji Abdulhadi Awilo zai gagarumin empowerment. Yan adaidaita sau kimanin mutum 5,000 zai ɗauka, zai ba su tallafi domin su je su biya gwamnatin jihar Kano kuɗin da ake tare su an yi ada cewa su biya.
Amma me yasa a baya bai ba, sai yanzu da yake da wata buƙata shi ne zo yana yi?
Ai tun asali mu yana taimakon mu buƙata. Mu ne in muka ce za mu yi magana sai ya ce bai yadda
Me yasa ba a ji sun zo suna magana ba su mabukatan da ake taimaka?
To ai mu Abdulhadi Awilo ai ya taimake mu, ko yanzu ka gan mu ai za ka gan mu fiyar da mu. Alhaji Abdulhadi Awilo ya taimake yan adaidaita sau, ga mutum 500 an yaye, ga mutum 1,500 za a ɗauka. Alhaji Abdulhadi Awilo a kiyasin da aka yi a 2 ga watan nan da za mu shiga, da yardar Allah za a tallafa wa mutane kimanin mutum.
'Yan gwalan ce ma suka suna da buƙatar shi ko kuwa?
A to ai mutumin da yake taimako Abdulhadi Awilo mu muka cancanta sa, muka ce Abdulhadi to ka riƙe mana karamar hukumar Gwale. Ina mai tabbatar maka cewa dan kura dan ya da kuri dan ina ne, akwai abokanan mu yan harkar nan da suke cewa da zarar Abdulhadi Awilo ya zama su sun dawo ƙaramar hukumar Gwale saboda tausayin sa da Ubangiji Allah ya
taimakon iya 'yan jam'iyya da yake ko al'umma ko masu zaɓe ko
Abdulhadi Awilo ba ruwansa da ɗan jam'iyya. Ina mai tabbatar maka cewa kowa taimakon sa yake.
Badamasi Aliyu Ɗorayi kenan a jam'iyyar APC. Idan kuwa shirin nami ya leƙa jam'iyyar PDP, tsohon SA makabarta Alhajiji na Gode ne ya shigo da faɗin wannan taƙi. Lokaci ne da za a yi wa kowane ɗan siyasa hisabi da abin da ya aikata wa al'umma, la'akari da sabuwar dokar zaɓe da ta ce dukkanin masu riƙe da muƙaman gwamnati kuma suke da ra'ayin yin takara sai sun sauka daga muƙamansu gabanin lokacin zaɓen fidda gwani na jam'iyya.
Duk wanda yake tunanin yana kan kujerar iko, ko kwamishina ne kai, ko MD ne kai, ko kuma wani irin mukami kake da shi, ko minista ne kai, to lokaci yayi da za a sauka a zo kuma a sake sabon lale. Ba maganar kana da kujerar iko a tafi tare da kai a yi rikici ka kwaci abu ta ƙarfi da yaji. Yanzu sai dai halin ka ya ƙwace ka. In ka yi hali na gari, al'umma su zaɓe ka. In baka yi hali na gari ba, al'umma su yi watsi da kai, su ɗauko mutum mai mutunci mai daraja wanda ya taimake su zaɓe mu. Amma abin da muke faɗe, lokaci yayi, kakar mu ta tsaya, lokacin da zamu yi wa 'yan siyasa hisabi ya kama, lokacin da ɗan siyasa yake daina ɗaga waya ije ya haɗa kitumurmurarsa. Yanzu ka ji 'yan siyasa suna bige-bigen waya, ana kashe murya a zo a zaɓe su. To lokaci ne wanda zamu yi muku hisabi yanzu. Duk wanda yi wa talakawa abin da ya ga dama, to yanzu lokaci yayi mu ma zamu yi masa abin da muka ga dama.
Amma fa ana ganin ku ne kuke cewa dama din wanan da a kaza yake, amma yanzu tunda kun riga kun gano ga yanda yake a zo a yi.
Kaga duk wanda na ce a zaɓa mutum dai wanda ya yadda ya inganta abubuwa, in ma na yi kuskure a baya, Allah na tuba.
Ku da ake ta lissafin ma yanzu an ce kun fara tattaunawa da wata jam'iyya za ku koma.
A to idan an fara tattauna ai ba laifi ba ne, amma ni shugaba ne, ina jam'iyyar PDP, ni PRO ne a cikin ta. Kaga babu dalili da zaka ga min in an ce wannan dole a yi musu fatan alheri, kuma in kira da su mahukunta.
Ba za ku bi jagoran ba zuwa wacce?
Ai shine nake so in kira da mahukunta, musamman shugabannin jam'iyyar PDP na ƙasa. Duk wannan Northwest din babu wani mashahuri zakakuri ƙwaya ɗaya wanda ya fi injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso muhimmanci a jam'iyyar nan. To su lallaba shi, su ƙyale shi, su yi masa abin da ya kamata dan ya zo ya zauna a jam'iyyar nan mu ci zaɓe. Amma ƙyale injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kwance kura ne takunkumi. Na ji wani malami ina faɗa ya ce injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kuka ce kowa ya hauta sai da lahaula, idan ka sauka kuma inda ta shanye ma kafa an ka sauka da ganganci.
Gode, idan aka ce yau Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya sauya jam'iyya ya koma NNPP, zaka bi shi?
Ni shugaba ne fa nake gaya ma, ni ina jam'iyyar PDP, ka bari mu mi wa To yanzu ba gashi abin da nake gaya ma, amma shugaba zai je yi wani abu wanda bai dace ba.
al'umma a PDP kenan.
Wani ai ni sai Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya kira ni ya ce bari, in bai ce bari ba, kaga tun da ya tafi can za mu yi masa fatan alheri, kuma ai yanzu ma bai ce ya tafi ba.
Tsohon SA makabarta Alhajiji na goda a jam'iyyar PDP. Gabanin mu yi sallama a madadin wannan teburi, iyalan marigayi Malam Yakubu Inuwa Tsakuwa da na marigayi alkali Malam Buhari na gayyatar al'umma zuwa wajen ɗaurin auren Awwal Mansur Buhari da amaryarsa Fatima Abdullahi Inuwa. Za dai a ɗaura auren ne bayan sallar Juma'a a masallacin Ali bin Abi Talib da ke shataletalen dangi. Wannan dai sanarwa ce daga shugaban tashar Dala FM Ahmad Gazali Yakubu. Kazalika wannan teburi na ƙara taya murna ga Amina Agaji Tudun Fulani bisa angon cewa da zai yi a wannan Juma'a da misalin ƙarfe 10 na safe a layin gidan mai unguwa Husaini da ke unguwar Kurna.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Baki ɗaya kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.